Assalamu alaikum. Pioneers, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin wannan bidiyo ina so na dan tunatar da mu wani abu mai matukar muhimmanci wanda zai ba mu dama mu ƙara gane muhimmancin abin da ke hannunmu, wato Pi Network. Shin ko ka taɓa tambayar ka ko ka yi la'akari da nawa kake samu na Pi Network a kowace awa, a kowace rana, a kowane sati, a kowane wata, haka zalika a kowace shekara? Domin sanin hakan zai baka dama ka ƙara gane muhimmancin abin da ke hannunka, sannan kuma ka ƙara mai da hankalinka wajen yin mining kowace rana. Abin da kake samu per hour, dan uwa, kowace rana shine 0.01 per hour. Abin da kake samu kowace rana shine 0.24 shine kake samu a kowace rana. Abin da kake samu a kowane sati shine 0 1.58, 1.58 a kowane sati. Abin da kake samu a kowane wata shine 7.2. Haka zalika abin da kake samu a kowace shekara shine 87.84 Pi coin shine abin da kake samu. Wannan kawai ya isa ya tabbatar ma da cewa lallai Pi Network ya wuce abin da ake tunani, kuma ya wuce inda aka fito, kuma zai wuce a inda da yardar Ubangiji. Samun 87.84 Pi ga shekara yana nufin cewa sai ka yi kwana 366 kowace rana kana danna Pi Network ba tare da missing ba. Haka zalika ya rika tsayi daidai gaban idonka ka danna, sannan ne za a cika wannan kwanakin 366, sannan ka samu 87.84 Pi Network. Na san wasu za su ce kila suna samun fiye da haka. That means kana samu daga referral ɗinka ko kana samu daga wanda kai inviting, domin da wanda ya inviting ɗinka da wanda kai inviting, in kai inviting ɗin mutum, ko kuma in ce wanda ya inviting ɗinka, kana amfana da shi, at the same time shi ma yana amfana da kai. To amma akwai buƙatar ya yi KYC kafin ka amfana da abin da ka samu daga gare shi, wato unverified balance. Don haka a cikin wannan bidiyo ina so na ja hankalin masu sayar da Pi Network ɗinsu. A lokacin da ana sayan Pi Network 200, an yi zaman lokacin da wasu suna tallata shi, amma ba wai kowa da kowa yake bi da shi ba lokacin. Amma kuma kai ba za ka yi mamaki ba kuma ka yi kanka karatun ta nutsu, a yanzu nan da yake 1,500, masu neman shi sun fi yawa. Za ka zo kana neman wanda zai sayar da shi, kana buƙatar ka saya, amma baka samu ba. Sai ka haɗu da masu sayan Pi Network guda 20 kafin ka iya haɗuwa da waɗanda suke sayar da shi ko kuma za su sayar da shi, waɗanda sun zama migrated confirm, kafin ka haɗu da mutum biyar. Wannan kawai ya isa nuna ma cewa lallai wannan abun is something valuable. Haka zalika ina mai bada haƙuri ga waɗanda suka manta password ɗinsu da waɗanda suke so su yi verifying phone number, domin akwai wanda sun yi verifying phone number ɗinsu, sun yi verifying na Facebook account ɗinsu, amma a wannan step 5 ɗin still an sake mai musu cewa ana buƙatar su yi updating password ɗinsu. Don haka ya zama ba a yi verifying ɗin wannan wurin ba, ma'ana a step 5. Don haka dole sai kun canza password. So wanda bai da mahita misali, ko kuma in ce wanda number waya shi ta riga ta ɓace, bai da access da ita, to ina mai baka haƙuri ka ci gaba da mining. In Allah ya so ya da daga baya za su iya kawo wani abu wanda za a yi rectifying din wannan issue, domin kun ga sun ba da dama a fara canjin phone number, ma'ana sorry, a fara canza ainihin country idan ka yi mistake. Wannan ya nuna cewa lallai Allah ya so ya da mutane da yawa za su amfana da Pi Network ɗinsu. Wannan konewa da ake cewa za a yi a ƙarshen wata, komai zai iya faruwa, bana ce ba, domin ba a son mutane su yi sukairi. Waɗanda suke da issue na migration, ina mai baku haƙuri, ku yi haƙuri. An yi min na yi KYC ina ga sama da shekara kusan 3, amma har bisa yanzu da nake magana da ku ba a min migrating ba. So kuma ban damu ba saboda am holder, like am holder. Akwai wani dan uwa wanda shi ya bani labari cewa lokacin da aka turo mishi KYC na farko rejecting yayi. Nace saboda me? Yace saboda bai ma son yayi har ta kai ga ai verifying ne, ai mai migrating, har wani abu ya sa ya ji cewa zai iya taɓa wannan kuɗi. Shi yasa kowane lokaci ana son ya zan kana da discipline. Discipline shine ya kasance, shi yasa kuke ganin holders mafi yawanci wasu za su yi staking, za su kulle ta yadda ba za su iya taɓa shi ba, domin dukiya in ka shiga wani yanayi kawai za ka iya ɗauka ka sayar. So yan yana da baku shawara, ku riƙe Pi Network ɗinku da muhimmanci, ku riƙe Pi Network ɗinku da muhimmanci. Sannan ku biyo mu a page mu na Facebook da TikTok da a Instagram da kuma YouTube channel domin samun update mai yawa. Idan kana da matsala za ka yi aje muna a comment section. Ina muku fata alkhairi, ina muku barka da wannan lokaci.